Nazneen, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Amma kuma babu arzikin da za a buɗe baki a ce shahararrun masu kuɗi ne, sai dai akwai na rufin asiri da biyan buƙatar rayuwa. Noma da kiwo ya riƙe shi gam, sannan yana ƙara saka yaran shi a kan lallai su nemi ilimi. Bayan haka, ya ƙara musu wani irin kusanci da junansu. Suna son juna, suna tausayin junansu. Kishin iyayensu bai shafe su ba, domin har yau da yake da shekaru 82 yana tsaye ne a kan ƙafar shi, don tsabar tsawon shi har sai da ya yi doro. Idan ka cire Dr. Adamu Malami, wanda ya ɗauko tsawon shi. Amman kyau da farar fatar Malami, sauran yaran fatar iyayensu mata ne. Bilkisu ce take da wannan yanayin, amma ita ma sai da ta ƙara da mai da gyaran jiki, shi ya sa ake tsammanin ai ita ta yi gadon shi, akwai dai farar fata. Yau Alhamis, a bisa tsarin gidan yau ake yankar naman miya, wanda za a yi wata guda ana amfani da shi. Hajiya Innayo, wacce asalin sunanta Aisha, domin da yawa suna tunanin Aishar Hajiya Lami sunanta aka saka, amma shi Malam bai ce musu cikanku ba. Fitowa ta yi tana riƙe da wayar hannu, tana mai kallon wayar ta ce, "Jamila, zo ki duba min, kamar Rufa'i ya kira ni ko?" "To Innayo." Gabanta ta isa ta amshi wayar cikin girmamawa ta ce mata, "A'a, ko Yaya Adamu ya kira ki?" Shiru tai kafin ta ce mata, "Kira min shi na ji jikin takwara." Kiran layin ta yi ta miƙa mata sannan ta bar wurin. Tana son ta ji me ke faruwa. Komawa ɗaki Hajiya Innayo ta yi tare da sallama. "Assalamu alaikum." A can ɓangaren ya amsa, "Wa alaikis salam. Barka da safiya Innayo," ya faɗa. "Ya iyalin da yaran, da fatan jikin takwara da sauƙi?" "Da sauƙi Hajiya, dama na kira Malam na ji wayar shi a kashe, shi ne na kira ki." "Ayya, ai ya fita, amma na san fada ya tafi. Insha Allah zuwa anjima zai dawo." "Yauwa Hajiya, don Allah ki min addu'a, maganar ƙarin girman nan yana nan ana damɓarwa a kan shi. Insha Allah Ubangiji zai mana jagora, ka yarda Allah yake badawa." "Hajiya na gode, ki yafe min ki kuma yi haƙuri da ajizanci irin na ɗan adam," ya faɗa da bala'in raunin murya. "Adamu, idan ba mutuwa za ka yi ba ai kullum sai ka roƙe ni Allah ya shirya maka zuri'a." "Amin ya Allah," ya faɗa kamar zai yi kuka. Kaltungo. Sai da suka yi tafiyar ƙafa mai nisan gaske, wanda suka gaji. Su uku ne 'yan mata, biyu a cikinsu daga su sai kayan jikinsu, sai ita ɗaya da ta rufe fuskarta, sanye take da hijab har ƙasa. Ko ba a gaya maka ba yacce suke hawa duwatsu zai tabbatar maka da sun yi tafiya mai tarin yawa. Zubewa suka yi a ƙasa suna nishi, kafin suka juya gare ta. Tana tsaye kamar doki, "Yanzu ba za ki zauna ki huta ba?" "Gaya min ta ya zan huta? Ta ya ina ji ina gani waccan shegiyar tsohuwar tana shirin shiga rayuwata? Ta ya ina ji ina gani zan ƙyale shi ya koma gare su? Da ita da tsinannen Balaraben nan, sai na saka an ci min ubansu. Ko zan yi yawo tsirara sai na ga bayan duk wanda zai shiga tsakaninmu, mutum ko aljan. Ba ni jakata, mun iso." Ciro mata jaka suka yi suka bata tare da komawa gefe suna kallon ta. Buɗewa ta yi sannan ta ciro wani ɗan ƙaramin madubi ta taka gaban wani dutse ta ajiye shi. Sannan ta ciro wuƙa da candles guda uku ta kunna, fari da baƙi da ja. Sai da ta kunna kafin ta koma gefe ta cire niƙaf ɗin fuskarta. Ba laifi kyakkyawa ce, doguwa mai ɗan jiki. Tana da hanci ɗan siriri, sai bakinta wanda yake babba ba laifi. A fuskance tana da kyau ba laifi. Cire hijab ɗinta ta yi tana watsar da shi, sannan ta shiga ware zaren rigarta. Kallonta ɗayar budurwar ta yi tana faɗin, "Gimbi, tun daga Abuja dama haka kika taho babu riga sai nightwear?" Banza ta ba wa ajiyarsu, sannan ta ci gaba da aikinta. Cire kayan ta yi ta watsar a gefe, daga ita sai pant. Ta cire shi tana zuwa gaban madubin ta zube a gaban shi. Warware wig ɗin kanta ta yi, ya sauka a gadon bayanta, sannan ta ɗauko wuƙa 'yar ƙarama ta yanki hannunta. Ta dunƙule hannunta tana mai zuba jinin a gaban madubin, sai da jinin ya zuba sosai, sannan ta miƙe tsaye. Tsirararta ta dafa dutsen tana wasu irin surutai. Kafin can kuma sai ga wurin yana girgiza. Kafin wani lokaci duhu ya lulluɓe ilahirin wurin. Iska mai ƙarfi ya yi ta tashi har sai da suka bayyana a gaban wani ƙasurgumin mushriki. Zubewa ta yi a gaban shi. A lokacin sauran 'yan matan suka cire kayansu.
Gimbiya kenan. Dama mun san za ki zo, tabbas za ki dawo nan. Shi ya sa ban ɗauki matakin ɓacin rai a kanki ba. Tuba nake ni ma ba Allah. Na san na yi kuskure ba Allah. Amma wannan karon zan shiga duk abin da ka ce. Fata na ka ƙarasa min aikin da ban gama ba ba Allah. Ƙasaitacciyar ƙazamar murmushi ya yi, sannan ya ce mata, "Kin yarda ba Allah?" Zubewa ta yi a gaban shi tare da kwanciyar rubda ciki ta ce mishi, "Dubu bisa dubu domin na ga haka. Kin san sharaɗin aikina." Murmushi ya yi yana kallon ta. Idanuwan shi ƙur a kan guduma-guduman bayanta. Gyaɗa kai ta yi tana faɗin, "Ba Allah na amince." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Shegiya tsinanniya. Na zata za ki ƙi ne. Ku ma da kuke tsaye, ke Siyama don ubanki ba Alhaji Mamman ya ƙi siya miki motar ba? Ƙarshe da kika yi masa magana ya ce kada ya kuma ganin ki. Zubewa budurwar ta yi tana faɗin, "An yi haka ba Allah. Mai dogon idanun duniya. Fina, ya muka yi da ke akan haɗuwa da minista? Na ce za ki haɗu da shi, amma sai kin sadaukar da wani abu. Tun da kika tafi ba ki kuma dawowa ba. Sai bin ƙananan 'yan iska kuke da sunan masu taimakon. Daga ƙarshe zan gabatar muku da ƙungiyar ba Allah." Amincewa suka yi tare da kwanciyar rubda ciki. Juyawa ya kan matar farko ya ce mata, "Saifullahi Khalidu Mansur Katagum, ko ba shi ne tsaye ba?" Ɗago kai tai tana kallon madubin gabanta. Muryar tana rawa ta ce mishi, "Ba Allah shi ne wallahi." "Kutumar ubanki, ni za ki rantsewa da Allah? Bayan nan wurin ba Allah, tuba nake ba zan kuma ba, a yafe min." "An yafe miki shegiya." Ta ci gaba da kwanciyarta. Wani abu ya shiga watsawa a wuta. Aure za su yi mishi, musamman amininsa, wanda tun farko ya nuna adawa da aurenki. Ita kuma tsohuwar guzumar tana can tana raba abin da take da shi a kan ya dawo gare ta. Ya ci gaba da aikin shi sannan ya ce mata, "Za ki samu nasarar nisanta shi da kowa, amma ki sani bai zama dole ya manta da su ba, musamman wannan ɗan iskan yaron." Aka hasko mata hoton wani kyakkyawan Balarabe, riƙe da littattafai yana tafiya. "Zan shafe tunanin shi a duniyar mijinki, amma shi ba zan yi aiki a kan shi ba," ya faɗa yana kallon bangon, domin shiri yake babba a kan mutumin. Suna kwance ya gama aikin shi, sannan ya ce mata, "Maza ku tashi, ki ɗauki wannan ƙwaryar ki ajiye a banɗakinki, kina wanka da ruwan ciki, wannan kuma ki haɗa da ƙunzugun hailarki, kina sarrafa mishi wani abu, sannan wannan a nema miki budiddigi ki saka a bakin shi a rufe ki binne a maƙabartar Kiristoci, wannan kuma ki samo guzumar saniya a zuba mata a cikin dusar da ta ci, idan ta faɗi sai a binne ta da ranta, magana ya ƙare. Ladar aikinki kuwa ke ma kin san komai." Gyaɗa kai tai tana faɗin, "Na gode ba Allah." Sauran kuma aikinsu ya yi, sannan kowacce sai da ya kwanta da ita. Idan ka cire matar farko wato Gimbiya, ita baya kwanciya da ita domin auren da ta yi, amma akwai wani abun da tsakaninsu kawai suka sani ita da shi. Yana gama musu aikin suka fito. A gajiye suka fito bakin titin Kaltungo wurin ƙarfe 5 na yamma. Daga nan suka ba wa motar wuta suka yi ta gudu a kan titi za su zo Bauchi. Ƙarfe 7:30 suka iso garin Bauchi. Gudun na Sayawa. Ko da yake kafin gudun ya samu rabuwar kai, an samu tashin hankula tsakanin mazauna unguwar da Hausawa. Asalin mazauna unguwar Sayawa da Fulani ne, kasancewar ya yi baya da garin Bauchi sosai. A unguwar motar su Gimbiya ta tsaya, a ƙofar wani gida da ya bambanta da sauran gidajen unguwar, domin kowa ya ga gidan ya san Naira da numfashi a cikin gidan. A hankali ta fito, tare da kallon 'yan matan. "To ni dai sai gobe zan koma Abuja. Ke ba Allah bai gabatar mana da ƙungiyar ba. Yana sane domin zai neme mu." Sannan ta juya za ta bar wurin. Siyama ta ce mata, "Gimbi, hankali sai ya kwanta, mijinki zai fasa aure." Juyawa ta yi ta wani yatsuna fuska ta ce mata, "Hmm, ai ba za ki gane ba sai mun haɗu." Daga haka ta juya ta bar su wurin. Jan motar suka yi a guje. A natse take takawa har ta isa cikin gidan. Uwarta ce gaban wasu 'yan mata suna tatsar gasarar kunun zaƙi. Baƙa ce doguwa mai jiki. Kallon 'yar tata ta yi ta watsar sannan ta ce mata, "Ban da iskanci daga zuwanki, wancan shegen mijinki ya kira ni ya kai sau 10. Gimbi, ba za ki dake ni ba, ki hana ni kuka."
Tun da kika jajibo mana Bahaushe na daina ganin daidai a harkata. Banza ta yi wa uwar ta wuce wani ɗaki. Ta leƙa tana kallon mutumin cikin ɗakin. Sannu Baba, Allah ya baka lafiya. Daga haka ta wuce ɗakin uwar har can uwarɗakar. Ta ajiye kayanta sannan ta zube tana kallon shirgin uwar. Shigowa ta yi ɗakin daga gefe. Gimbi kenan, na gaya miki babu wanda zai taimaka miki kamar kanki. Tun ba yau ba nake gaya miki. Babu amfanin zuwa nema a wurin wani, ki nema da kanki. Gaskiya ba zan iya ba. Gara na lallaɓa da haka. Kina ganin ina tattaro shi yana ƙwace min, saboda tsinannun da suke tare da su. Ta faɗa tare da tura baki. Cikin kwantar da murya Maman Gimbi ta ce mata, ki bar shi ya yi auren kin ji. Wani irin ware idanu Gimbi ta yi jikinta yana rawa ta ce mata, na gama cin ubar wahalar hawa dutsen Kaltungo, sai ki ce na bar shi ya yi auren. Anya ke ce kika haife ni? Murmushi ta yi, jajayen haƙoranta suka bayyana ta ce mata, na miki alƙawarin ba zan taɓa barin ya yi rayuwa da wata ba. Ina son na tsaya a matsayina ne na mahaifiyarki na taya ki yaƙi. Yaron nan yana da nasara, sai dai cikon nasarar shi baya tare da ke. A razana ta yi baya tana nuna ta da yatsa. Mama, kina so na kuwa? Kaf duniya babu na biyu na. Domin cikar burinki na naɗe ubanki. Akwai abin da ya kai haka matakin ƙauna? Ya zan yi da kayan ba Allah? Yanzu aka fara. Ki shirya kam aure babu fashi. Domin na san Hausawa, na kuma san halinsu. Ba su taɓa yarda da faɗuwa ba. Kullum cikin sallah suke da neman biyan buƙata. Ki shirya, yaƙi ne ta ko'ina. Amma Mama, akwai wanda zai saka ya manta kowa nashi? Murmushi uwar ta yi sannan ta ce mata, kin ba su damar tashi tsaye a kansu kenan. Yaron nan yana da nasara, dole ki bar shi ya yi aure. Domin yin auren shi zai bani damar samun abin biyan bashin da na ɗauka. Ba Allah ya yi miki tayi amma na hana shi. Domin ba na son ki matsa ko'ina. Ina tare da ke, idanuwana yana kanki. Na bar shi ya yi aure, ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Na gaya miki da kanshi zai daina. Ki bar shi ya yi, ke ce ma mai shirin auren. Na shirya komai. Yau za ki halarci taron ƙungiyarmu na farko. Gyaɗa kai tai tana jin wani irin ƙwarin gwiwa. Tabbas za ta bar shi matuƙar za ta mallake shi a iya duniyarta. Enugu, tun da ta baro church, ta zuba wa yarinyar idanu, wacce ta gama ihu da birgima kafin ta yi barci. Ta zuba mata ido, tana tsananin tausayin rayuwarsu. Ta bar kowa da komai, ta bar danginta. Hawaye ne ya zubo mata. Amanda ita ce ƙaddararta. Ko da yake ba don yarinyar ba ita kanta da ta zama tarihi, domin kuwa rayuwarta abar tausayi ce. Daga ranar da ya shiga rayuwarta shi kenan komai nata ya tsaya cak. Kallon Amanda ta yi da take barci. Buga mata ƙofar ɗakin aka yi. Ta san landlord ne. Jikinta a mace ta ce mishi, "Yes, Mr. Uchenna." Ta fita cikin sanyin jiki. Nen Amanda, wata ya zo ƙarshe. Ban gan ki ba. Zubewa ta yi a kan gwiwarta tana haɗa hannunta. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ba ni da kuɗi ne yanzu, na roƙe ka ka yi haƙuri. Duk kuɗina sun ƙare a kan Ama. Na sani, amma gidan nan kin san ba nawa ba ne ba. Ne, wato Mama, ta kira sunanta. Juyawa ta yi jikinta yana rawa, domin ba ta cika son bayyana 'yarta sosai ba, matuƙar ba ka san wace ce ita ba. Da sauri ta tura yarinyar ɗaki. Amma what happened? Miƙa mata ledar ta ta ce mata, ki je ki bashi. Karɓa ta tana juya ledar, baƙa ce. Kafin ta ce mata a ba wa ya baki. Juyawa ta tana kallon jikin bango, ta nuna mata. Kallon wurin ta tana faɗin, ni ba abin da na gani. Har yanzu akwai mutum a wurin. Yawun tsoro ta haɗiye sannan ta riƙo hannunta. Please ki daina haka, ki daina hakan. Kallon idanun mamar ta yi da ƙwayar idanuwanta masu bala'in ban tsoro. Rungume ta mamar ta yi, hawaye na cika mata idanu. A'a, ajiyar zuciya ta sauke. Cikin wani irin murya mara daɗi da harshen Hausa ta ce mata, ki bashi. A razana ta kalle ta. Zubewa ta yi a gaban 'yar. Tambayoyi ne a bakinta amma yanayin 'yar da abin da take ya sa gaba ɗaya tsoro ya cika ta. I said, rufe mata baki ta yi tana girgiza kai. Kar ki yi min shouting. Yadda mamar ta yi maganar ya sa ta juya zuwa jikin bangon ɗakin. Ta ci gaba da tsayuwarta, tana wasu ƙananan magana.
Da sauri ta fita daga cikin ɗakin ta same shi tsaye, ta miƙa mishi ledar. "Ka je ka ɗauki kuɗinka ka dawo min da sauran." Ta juya ɗaki da sauri.